Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Allah ce kuma mustaqima, ya sifata ya cewa mustaqiman, wanda an miƙaƙƙe, la iwaja fihi, babu karkacewa a ciki. Qad fassala al-ayat, haƙiƙa mun yi bayanin ayoyi, addalat ala haqiqati zalika sirat, wanda ke yin nuni ga haƙiƙanin wannan tafarki na Ubangiji. To a cikin Qur'ani an kawo ayoyi filla filla da ke mana bayanin haƙiƙanin menene addini, wanda shi addinin Musulunci shi ko shi na tafarki na addini wanda Allah ya yarda da shi. Allah ya ce mai wannan liqaumin yadhakkarun, ga mutane suke tunani, anna Allah alimun hakimun adilun fil ibadi. Suna tunani, suna nazari, suna wa'azuwa cewa lalle Allah wadda sarki masani ne ko mai hikima kuma adili a cikin bayi. Aw yadhakkaruna al-ahda alladhi ahida ilayhim, ko ga mutane suke tunanin alƙawali wanda Allah madaukakin sarki ya yi zuwa gare su, cewa duk wanda ya bi shi ya tana mai gidan aljanna, shi ko wanda ya bijire mai, ya ƙi bin dokoki ne, to shi ko ya tana mai azaba wacce gida na wuta. Allah ya tsare mu. To Allah ya ce mai bayanin ayoyin Qur'ani to ga waɗanda mutane wanda ke tuntuni. Sai Allah ya ce lahum darus salam.
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
To Allah ya ce lahum darus salam, suna da gidan aljanna. Su waya ga mutane masu tuntuni, masu tunani, suna wa'azuwa da ayoyin da Allah maɗaukakin sarki ya bayani filla filla. To Allah ya ce lahum darus salam, suna da gidan aljanna. To nan an kira a suna darus salam, wani mutum cewa Allah shi aka ce ma assalam. Za mu ce lahum darus salam, suna da gidan Allah wanda shine aljanna. Sai wanda ce darul lahi adafa aljannata ila ismihi, Allah ya jingina aljanna zuwa ga suna ne, ya ce darus salami, gidan Allah. Allah ce ta'ziman laha, wannan don girmamawa ga aljanna. Allah ya ce gida ne, kamar da aka wa Ka'aba aka ce baitul lahi, ɗakin Allah. Ai duk ina koya ɗakin Allah na, masallaci ɗakin Allah na, ko masallaci ɗakin Allah na, amma shi Ka'aba sai aka ce baitul lahi, ɗakin Allah. To ai wannan tashrifan, don girmamawa ga wannan ɗaki. To haka ma aljanna aka ce darus salam, gidan Allah maɗaukakin sarki, don girmamawa ga aljanna. An ko ku fasara ta biyu, lahum darus salam, ai darus salamati min kulli makruhin, suna da gida wanda an na aminci daga kowane irin abin kyama. Idan aka bi kama na assalam tana da aminci. Don haka lahum darus salam, suna da gida na aminci wanda ko shige shi to ya amintu daga kowane irin abin kyama. Haka Allah tana da aljanna. Sai ka cewa cikin aljanna wa fiha ma tashtahi al-anfus wa taladdu al-a'yun wa antum fiha khalidun. Cikin aljanna duk abin da rai yake sha akwai cikin aljanna. Sannan kuma duk abin da yake kyama shi ma ya koro cikin aljanna. Sai aka ce mata darus salam, gida na aljanna. Manzo ta siffanta aljanna sai ya ce fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba na ni'ima, kunne bai taba ji ne ba, kuma akwai ni'ima da bai taba haɗuwa cikin tunanin mutum ba, an tana cikin aljanna. Don haka duk abin da mutum yake kyama to ya koro cikin gidan aljanna. Yasa aka ce lahum darus salami, suna da gida na aminci. Aw ko kuma yanzu kawai fasara na uku, aw darun tahiyyatuhum fiha salam, suna da wani gida wanda wannan gidan gaisuwa ta shi na salam, aminci. Wanda aka bayani a suratul Yunus ko da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum, har zuwa ƙarshe. Allah ya ce da'awahum fiha subhanaka allahumma, wanda a cikin aljanna duk abin da ke buƙata Da ya ce subhanaka Allahumma, yanzu wannan abin na kawowa. Kuma ka kana ka ce a kawo abu, duk abin da ka buƙata, da ka ce subhanaka Allahumma, yanzu abin na haɗuwa gare ka. Saboda aminci, ba buƙata sai ka kira waya ko ka ta ce ga abin da haka so. Duk abin da haka shawa cikin aljanna, to da ka ce subhanaka Allahumma, yanzu shi na haɗuwa gare ka. Yace wa tahiyyatuhum fiha salam, kuma gaisuwar su a cikin gidan aljanna shine salam. Sai aka ce darus salami, mana suna da gida wanda gaisuwa ciki ne shine assalam. Duk da tafsiri guda uku malamai sun kai gaban ga al'ayyar da abin da aka nuni cewa su wayancan mutane masu tuntuni ga ilimin Allah maɗaukakin sarki da hikima ce, ko kuma masu tuntunin irin alƙawarin da Allah ya yi, sai sun kafi dokokin Allah, to suna da gidan aljanna. Za ku mutum shi kiyaye ko shi ka tuna da sabon Allah, sai tana cewa Allah ya tana da azaba ga wannan abu. Ko shi aka ibada ga Allah, sai ka tuna irin alƙawarin da Allah ya yawa wannan ibada da aka yi don ka doge ka samu darus salam, gida na aminci. Nan duniya gidan wahala na. In ka yi kowa ni'ima, ka yi kowa ni'ima cikin duniya, sai a yi ma abin da baka so kuma babu da za ka yi. Gidan duniya kenan. Kuma shine gidan duniya, duk jin daɗin da ka yi gidan duniya a ƙare, an ka te lahira, an ka kai ka cikin wuta, an ka tsoma ka, an ka yashe ka, an ka tambaye ka, shin ka taɓa gamuwa da ni'ima? Sai ka ce ba kuma san miya ni'ima ba, saboda bala'in da ka shiga cikin wuta. Don kada ta darus salam na kowa shi ƙoƙarin shi bauta ma Allah don ya samu wani gida na darus salam. Allah kai mu ciki. Kuma Allah ya ce inda rabbihim, a wurin ubangijinsu, ma'ana da hiratan gidan yana can aje, wannan gida na darus salam yana can aje a wurin ubangijinsu. La ya'lamu kunhaha ghayruhu, in ba Allah ba babu wanda ya san haƙiƙanin wannan gida. Gidan aljanna ba Allah ɗaya ya san haƙiƙanin ya ciki. Manzo Allah ya ba da misali, ya ba da misali, sai rai wancan hadisi cewa kai cikin aljanna akwai abin da ni ba ido bai taɓa ganin ta ba. Aya ta cikin suratul Zukhruf, Allah ta ce duk abin da rai ka buƙata an tana cikin aljanna. Da ba buƙata cewa akwai kaza, akwai kaza, ya zama wahala, sai aka taka tamari guda. Don haka Allah ɗaya san haƙiƙanin abin da annan cikin aljanna. Isa wata ce zakiratan, tana can an aje ta, la ya'lamu kunnaha ghayruhu wa huwa waliyuhum, kuma shi Allah madaukakin sarki shine an mai taimakon su. Su wancan mutane masu tuntuni, masu bincike, masu nazari, su yi tunani ga ayoyin Allah, to Allah shi an mai taimakon su. Malaka ce nasiruhum wa mutawalli amrihim, Allah shine an mai taimakon su kuma shine an mai jibinta al'amarin su. Fi isali zalikal jaza'i, a cikin sadar da wannan sakamako ilaihim zuwa gare su. Gidan ina kenan? Gidan aljanna. La gairuhu, babu wani. Da ka shi wa huwa waliyuhum, Allah shine an mai taimakon su wurin ba su wannan gida wanda ya tanada gare su. Yace tashrifan lahum, kuma Allah ya kanan don ɗaukakawa gare su, bima kanu ya'malun, sauran suna aikatawa min al-a'mali salihah, na ayyuka na gari a nan duniya. Don haka jama'a, Allah sai an tashi an yi aiki. Duk inda aka kawo aljanna sai aiki shi biyo baya. Za ka rago bai shiga aljanna sai ka tashi tsaye ka bauta ma Allah, sai ka roƙi rahama Allah. Guda biyu ba su kai ga aljanna. Yasa Allah ya cewa wa tilkumul jannatu allati uristumuha, wacce ce aljanna wadda an ka gadar da ku ita. Sai an ka ce mi saboda kuna kwana a bima kuntum ta'malun, sauran kuma ta kuna aikatawa ina a nan duniya. To nan ma kun jiya an ka ce lahum darus salam, sai ce bima kanu ya'malun, saboda an suna aikatawa a nan duniya. Shi ko na biyu hadisi yake cewa babu ɗaya daga cikin ku wanda aiki ne zai iya shi gaban Allah sai da rahama Allah madaukakin sarki. Sai an ka ci hadda kan manzo Allah, sai ci hadda ni, sai Allah ya lulluɓe da rahama ce. Don haka abubuwa guda biyu so ka qualify in shiga aljanna. Amma na farko shi ne kai aiki. In kai aiki sannan rahama Allah ta biyo baya, bisa ka ka shiga aljanna. Amma me ba ka imani da Allah ba sannan ka shiga aljanna? Allah ya haramta maka ne wannan. Duk wanda bai imani ba, to Allah bai tana da aljanna saboda shi ba. Don haka ga bayan Allah, wanga azumi na Ramadana a jure, ana cikin maye maye ibadoji wanda Allah ka so a yi hankuri kuma a bauta ma Allah da su. Idan Ramadana ya wuce kuma ka aika kasala, a ci gaba da azumi, a kai azumi na nafila wanda da suna mutum ka zama waliyin Allah, masoyin Allah. Amma Ramadana ya wuce kai ma kai juya da azumi, azumi ya wuce sai an kiwatar mana. To haka man cewa aljanna ba ta gaje yuta ba, aljanna ba ta buƙatar kasala, sai ka tashi kayan aiki.
Abin da zai baka tsoro ya ga faɗa mana nan ga shi na cewa duk cikin mutum 1000 ƙwara guda kawai ɗan aljanna, sauran 999 duk 'yan wuta na. Da ka yada na 'yan kaɗan nana. In ba ka ci haka ne baka samu doki, ingarman doki baƙi ƙirin, a samu gashi ƙwara guda rak ya hito. To wannan ƙwara guda shi ɗan aljanna, sauran can duk 'yan wuta na. Allah ka raba mu da su. Don haka bawan Allah, ka tashi ka bauta ma Allah don ka samu Darussalam. Amma ba ya bauta Allah ba, to ba samu Darussalam, sai wanda Allah ya wa rahama. To Allah shi ya riga tsara ɗan aljanna da 'yan wuta. Don akwai wanda shi na imani an fita jihadi bai dawo ba. To amma ku sai da jihadi ya ko sallah bai ba, amma da ya jihadi can aka kashe shi, amma shi ma sai da ake kenan ko. Don haka ka tashi tsaye, duk wata ibada ka sani, farilla da nafila ka riƙe, kai dai aljanna ka faɗa ba ji ba gani. Lokacin za ka samu kuma ka haɗa da roƙon Allah madaukakin sarki. Allah ce wa yawma yahshuru, wa yawma nahshuruhum.
ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا، ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم.
Allah ya ce wa yawma nahshuruhum jami'an, kuma ka ambaci ranar da za mu tashe su, za mu tara su ga baki ɗaya. Ya kai manzo Allah, ka ambaci ranar da za mu tara ga baki ɗayan halittu jami'a, ga baki ɗayan suna wuri guda. Ko jami'an nan shani lishayatin wa awliyaihim alladhina taqaddama dhikruhum, shani wayancan shedanu aljannu da suka batar da shedannun mutane, to da su don suka musu da'a cikin mutane. Allah ya ce ƙarshen ziyarar za mu tara su ga baki ɗaya. Thumma naqulu lahum, sannan sai mu ce musu tawbihan, don zargi, ya ma'asharal jinni, ya ku taron aljannu, ko mu ce ya ku taron shedanun aljannu, qad istakthartum min al-ins, haƙiƙa kun yawaita batar da mutane a nan duniya, kun yawaita batar da mutane nan duniya, bi igwa'ikum, ta hanyar batar da ku gare su, wa ja'alikum iyyahum atba'akum, kuma kun ka sanya su mabiyanku, kun ka sanya mutane suna mabiyanku. Don haka nan ga fahushiru ma'akum, an tara su tare da ku. Mu gani, wa qala awliya'uhum min al-ins, sai su ko mabiyansu daga cikin mutane su ce ta'assuran, don nadama gaban Allah, za su yi nadama wannan aikin sun kai nan duniya da sun kai da'a ga wayan shedanu aljannu. Za su ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din, ya Ubangiji, ai sashen mu ya ji daɗi da sashe, da ba mu ɗaya ba. Nan duniya mu unhwana da aljannu, su ma sun unhwana da mu. In tafa al-insu bi tazyinil jinni lahum shahawat, su mutane sun unhwanu don shedanun aljannu sun ƙawata maka shawace shawace, za ka ga sun samu wannan unhwani kenan. Su ko wal jinnu bi da'atil insi lahum, su ko adam sun samu unhwani don mutane sun musu da'a. Za ka ga shikenan an ƙare da wanga. Ku kun unhwana sun unhwana, ku sun ƙawata muku shawace shawace, kun kai da'a, kun ka ta bibiyar shawace shawacen ku, su ko kun musu da'a sun ka ji daɗi. Za ka sashi ya daɗi da sashi kenan. Aw koko al-insu bit ta'awudhi bihim wal amni min al-mafawizi, lalle su mutane sun unhwanu da aljannu ta hanyar neman tsari, sun nemi tsarin aljannu daga abin da a halaka, wanda kowa ya sani kenan, babu za a yi aljanni shi baka baka ɗai sai ya batar da kai. Haka ya zo a cikin tarihi ga hadisi cewa su Larabawa idan sun ka soka a wani fararen doci, fararen daji, sai su ce muna neman tsarin Allah da shugaban wanga daji na aljannu daga sharrin mutane ne. Shi nan za su ce istamta'a ba'duna bi ba'din, sashen mu ya ji daɗin sashe. Su kuwa wal jinnu bit ta'zimi bi zalika, su ko aljanu sun wana Saboda an girmama su da wanga, an girmama mutane, sun girmama su ta hanyar neman tsari daga wurinsu. Ko kuma ce kuma bi da'atil insi lahum, ta hanyar mutane sun kai da'a zuwa ga aljannu. Kamar da ka sani na aka ba da bayan cewa boka ya amfana da aljani, shi ma aljani ya amfana da boka. Don aljan da sata ji daga sama bai ba boka abin da ya kaso sai ya sanya bashar ko dai ya ce ya bar sallah. Idan boka bar sallah, kun ga shikenan yawa aljani da'a. Shi kuwa wani aljani sai ya ba shi abin da ya kaso, sai an cewa ga abin da zai faru gobe ko abin da zai samu wane. Shi ko boka sai ya faɗa mai ji daɗi cewa ya san gaibi kenan. Da an fita lahira za ku yi baran-baran da su. Shi ne za su sai istamta ba'duna bi ba'din, ya ubangijin mu, sashen mu ya ci unhwanin sashi, wa balagna ajalin ladhi ajjalta lana, kuma na kan wanga hali har mu ha kawo ajali wanda Allah ka yanka wannan duniya, ajalin mutuwa kenan. Muna nan muna cin unhwanin sashi har mun ka cimma ajalin mu wanda Allah ka iyakance wannan duniya, wa huwal maut, shine mutuwa. Muna cin unhwanin ajalin, suna cin unhwanin mu har mun ka mutu. Awal ba'th, ko kuma tarawa, sai da an ka mutu an ka tashi, yanzu ga magama alkiyama, shine ajali wanda Allah ya yanka musu, ta yanda Allah zai zarge su akan wannan abu sun kawo kansu. Thumma dhahaba al-ajalu, sannan wannan ajali namu wanda ka yanka wani Allah ya tahi bilasta idadin, babu wani tattali, wa baqiyat tahassur, sai nadama kuma ta saura. An ba su ga mutum nadama, ajalin da an ka ba mu da nan tsakanin junan mai ga ya kare, ga mu gaban kai Allah madaukakin sarki. Qala ta'ala ala lisanil mala'ikati, sai Allah ya ce musu bisa ga harshen mala'iku, annaru mathwakum, iyazan billahi. Allah ya ce to yau kan wuta ita an makomanku, ma'awakum wa maqarrukum, ita ce an makomanku kuma ita auren tabbata ku ba ita. Da ku aljannu da ku batar da mutane da ku mutane aka batar suwa, to annaru mathwakum, wuta ita ce a makomanku. Don haka ga duk wanda ya san shina hulɗa da shedanun bokaye, to shi bari. Kun ji dai, annaru mathwakum, ba kai ba boka ba, hatta da ajalin da ka ba boka, abin da ba hara gobe, to duk Allah ce annaru mathwakum, makoma ita ce wuta. Allah ya tsare mu. Kuma khalidina fiha, sha da ban tsoro, kuna abin dawwama a cikin wuta. Kuma mutane haji kuna dawwama cikin wuta, in kun ka shiga ba za ku hita ba. Iyakan da dama kenan, don ba ka dama ka to duniya a gyara, to tun gana za a gyara ba. Sai ya ce illa ma sha Allah, sai in Allah ya so. To wanga isin za a ishe kawo maganganun malaman tafsiri da yawa. An ce khalidina fiha illa ma sha Allah, alhali kuna abin dawwama a cikin wannan wuta sai in Allah ya so. Wala min al-awqat allati takhrujuna fiha li shurbil hamimi, da aka ce sai in Allah ya so, wala daga cikin lokuta wanda ku ɗan wuta za ku hitowa daga wuta don ku je ku sha ruwan zahi, shi ne illa ma sha Allah. Amma ba kan gaba za ku doma cikin wuta ba ku hita sai ɗan lokuta kaɗan za a hishe ku a ba ku ruwan zahi ku sha, sannan a meshe ku, shi ya illa ma sha Allah. Ko ko ya ce abu bi ma'ana man, ko ko waccan ma ta da ma'anan man, ke sama cike nan illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so daga cikin musulmai. Shi ko na musulmi na wanda ya te ba kai ne musulmi na wanda ya bijire ma Allah, an ka te an kai abu, sai an ka iskan ma ayyuka ne na asha sun rinjaya, sai an ka tura shi wuta. Shi wanga shi na ta cikin wutan nan, shi ya illa ma sha Allah. Amma shi kahiri kan abada ba zai yi ta ba. Mala ya ce alladhina yakhrujuna minha, wanda su yi ta daga cikin wuta bayan an musu azaba, shi ya kan da illa ma sha Allah. Kuka cika ce a'a, ta da ma'anar suratul Hudu, ina ce fa amal min shaqu fa fin nari khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha rabbuk. Ma'ana illa ma sha rabbuk, sai Allah ya so ko to Allah bai so, za ka ba ku ciki kwana abada, sai Allah ya so, to Allah bai so. To Allah daga tsara cewa duk kafirin da ya shiga wuta ba zai hita ba. Kuma gaskiya shi a ra'ayin da ya kari cikin malaman tafsiri, to ana illa ma sha Allah to ba ta akan ma'anarta, don Allah bai ko son kare shi hita balle shi hishe shi. Sai ma da ce to qala Ibnu Adiya, mai tafsirin Ibnu Adiya ka cewa wal ijma'u ala tahlid al abadi to fil kuffari, ijma'in da malamai sun kai akan dawwama har abada cikin wuta to yana cikin kafirai. Kahiri dai ka dawwama cikin wuta, amma shi musulmi mai imani, komin ƙarancin imani ne, in dai ayyuka na sun ka rinjaya na ƙwarai, an kashe wasu, za a yanka mai lokaci, in lokacin sai kuma sai a yashe shi. Ko kuma yana cikin wuta sai ya samu ceto na wani annabi, ceto na wani wali, ceto na ɗanai.
Ceto na mahaifi ne, da wanda ceto na Qur'ani, ceto na azumi da sauransu, sai a kai can cikin wuta. Amma dai wanda an ka ijma'i wanda ka tabbata cikin wuta, to shi na kai. Za ka yasa cewa ga ake a nan kayarai kenan, za su zama cikin wuta, ba za su yi ta ba. Inna rabbaka hakimun, lalle shi ubangijin kawa mai hikima ne fi aqalihi, a cikin ayyuka ne. Duk abin da Allah ya aikata akwai hikima ciki. Kuma alimun bi ahwali thaqalaini, kuma shi Allah masani na ga halayen aljannu da mutane, wa amalin da kuma ayyukansu. Don haka duk abin da aljanni ga aikatawa, Allah masani na. Allah ce wa kazalika nuwalli.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
Sai Allah ya ce wa kazalika, kama haka gare, kama wallaina aljinnal insa, kamar yadda mun ka jibinta wa mutane aljannu suna batar da su, suna halakar da su, to kama haka gana nuwalli ba'd zalimin ba'dan, muka jibinta sashen azzalumai da sashi. Irin ce sashen cikin azzalumai suna ɗanɗana ma sashi azaba. Fada ce bil igwa fil igwa'i, a cikin batarsuwa, aw fil azabi yawmal qiyama, ko a cikin azaba a ranar alkiyama. Da ku dole da azzalumai, Allah zai kawo wani azzalumi ya ci gaba da gana musu azaba da batar da su. Musu ma azzalumai na kamar da mun kawo yancan dama an ci aljannu mutane batattu na. Da haka sai Allah ya kore musu, zai musu aljannu sun ka iya batar da su har zuwa ranar tashi alkiyama. To haka nan ma duk mutanen da azzalumai, Allah zai zubanta sashi akan sashen su a cikin batarsuwa, bima kanu yaksibun, sauran suna aikatawa na kahirci da kuma sabon Allah. Aw nusallitu fi dunya ba'da zalimina ala ba'din, ko a nan duniya za mu hore sashen azzalumai akan sashi. Nan duniya kenan, wanda azzalumai sai mu hore musu wani sashi daga cikin su ya tagana musu azaba, la yakhlusu minhu, bai kuɓuta daga wannan azaba, illa bi tarki zulmi, sai da barin zalunci. To wanga shi a ƙa'ida na Allah madaukakin sarki. Hisa nan Imam Razi yake ba da bayani ya ce wal ayatu tidwa ga ayar ma karatu tadullu ala anna ra'iyata, tana nuna kan cewa lalle su talakawa wanda ake kiyo, mata kanu zalimina, duk da suka kasance azzalumai, talakawa suna azzalumai, to fa Allah ta'ala yusallitu alaihim zaliman mithlahum, to Allah zai hore musu wani azzalimi kwatankwacin su. Za su musu shugaba azzalimi ko su ma azzalumai. Haka ce kaida ta Allah. Fa in aradu an yatakhallasu min zalika al-amir, in sun kaso su kuɓuta su tsira daga wannan shugaba azzalimi, fal yatruku dhulma, sai su bar zalunci. Da kuma je maganin Najeriya ko da haka kuma sun samu shugaban na ƙwarai, to bar zalunci. Imam Razi, Fakhruddin Razi. Amma muddin talaka na azzalumai, to dai shi ko Allah zai ci gaba da kawo musu shugabanni azzalumai. Da haka in kuma su ku gyara ƙasar ku, sai ku bar zalunci. Shi ko Allah sai ya gyara shi kawo muku shugabanni adillai don kuna adillai. Amma kuna azzalumai, sai Allah ya kawo muku azzalumai kamar ku, sai ya gaya muku azaba. Wani ma kanta ayyuka wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'da, kamar haka yana maka jibin sashi azzalumai ga sashi, ku ci gaba da wahar da su. Kuma Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza musiba wadda aka muku wasu mutane sai su sun da abin da aka su na sabon Allah, shi ko Allah sai ya canza. Mun ji magana mu haka ba Ibn Kathir shi ma yake cewa ma'anar ayatul karima, abin da amma anawa aya mai karamci, kama wallaina haula il khasin min al-insi tilka da'ifatan allati aghwatu min al-jinni. Mana ya ce kamar yadda Allah ce, kamar yadda mun ka jibinta mu waɗanda mutane da sun kai hasara, mun ka jibinta musu waɗancan mutane na aljannu da sun ka batar da su. Mi ga ruwa kadhalika naf'alu bil zalimina, haka da muka aikata wa mutane azzalumai, nusallitu ba'dahum ala ba'din, muna hore sashi akan sashi, wa nuhliku ba'dahum bi ba'din, kuma muna halaka sashi da sashi. Da kai kuna azzalumai, sai da cika muku azzalumai su cigaba da halakar da ku don zalunci da ku aikatawa. Wa nantaqimu min ba'dihim bi ba'din, kuma muna yin azaba sashi da sashi, jaza'an ala zulmihim, sakamako akan zalunci suke aikatawa. Haka sai mu dawo mu Najeriya, in muna so mu maganin Bello Turji, to mu daina zalunci. Shi kwana sai ya kore Bello Turji, Ya kawo wanda ba shi ba, sai a zauna lafiya. Amma muddin sashen muna zaluntar sashe, to shi ko Allah zai kawo mana azzalumai, su ko sai maganin mu. Mun ji maganar malamai kenan ko? To qala al-Qurtubi, dan Qurtubi yake cewa wa hadha tahdidun lizalimi. Wagga aya, malaci wagga aya so ta ga duk wanda azzalimi, wanda azzalimi in lam yamtani min zulmihi, in dai bai hannu ya bar zaluncin da yake ba, to sallallahu alaihi zaliman ahar, shi ma Allah zai hore mai wani azzalimi ya ce gana mai azaba. Haka sai mu kiyaye. Yasa an samu hadisi daga Abdullahi bin Abbas yake cewa idza radiyallahu an qaumin, idan Allah ya da wasu mutane, to walla amrahum khiyarahum, sai ya jibinta al'amarin su kamar mutane da azabi daga cikin su, mutanen kirki. Shi ko ya sai Allahu ala qaumin, idan kuma Allah ya shirya wasu mutane, to walla amrahum shararahum, zai jibinta al'amarin su ga mafi shari daga cikin su. A ci da yake kenan. Za ka sai mu dawo, muddin ofis muna zalunci, kasuwa muna zalunci, shago muna zalunci, a gona muna zalunci, a gida maza na zaluntar mata, mata na zaluntar maza, to muku za ci ga shugabanni a zalumai. Dan bai yiwa ka ci indomin mutum da tariya ta yi kuma shi ko bai da kuɗi ne, wannan bai yiwa. Za ka in kowa ya dawo adili, za ka dace ba zalunci shine a tasarrufu fi haƙƙin gairi, ka ce ka tasarrufi cikin haƙƙin da ba naka ba, shi ya ce zalunci. Bai yiwa an ba a kwangila, ka ce ka dahe haƙi ko ka ƙi yadda ya kamata, sai ka tsammanin ka kwana ba shugabanni da kuma bai taɓa yiwa kana yadda kai ka gara ma ka ɗarta da gara ma ka dai hankuri ɗai. Wata rana ba kai sai a kawo suna saboda da aka nika kuma riƙa ta kwamfilan ka ta kuka ƙasa ta lalace. Yadda aka baka aiki ka ƙi zuwa ka ƙi karanta su yadda ya kamata, in kuma malaman aiki su sun ka cin hanci, sun ka ba yaro ya yi fasin a bai fasin ba, to ne zai a maganin wannan yaron shi za a zai fita da ɗayan ku da abin da kun kai mai shi ne zai ba ɗayan ku, in kun ba ka tun ƙwarai ya ba ɗayan ku, in ba kuma kun ɗayan ku zai ba, in ma bai lahiya na shi ne zai ɗayan ku allura. Da ku ɗin zalunci ki ba ban ƙwarai na ba. Muddin ana zalunci ga ƙasa, ya tabbata muku dole a samu shugabanni wayanda azzalumai. Da haka mu za mu gyarawa da kanmu, ba Allah zai gyara mana ba. Mu roƙon Allah shi gyara mana, mu ku sai mu gyara halayen mu, sannan mu samu canji a ƙasar mu. Dan da Allah ya ce wa kadhalika, kama hakan gana abin bai wuce ba, kama hakan gana nuwalli ba'd zalimi da ba'dan, muka ji dan sashi azzalumai ga sashi, bima kanu yaksibu, saka suna aikatawa na kayaci da kuma sabon Allah madaukakin sarki. Da haka sai mu kiyaye. Ya ma'sharal jinni.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Sai ce su ya ma'sharal jinni wal ins, ya ku taron aljannu da mutane, alam ya'tikum rusulun min rabbikum, shin manzanni da ubangijin ku ba su zo muku ba halani? Ay min majmu'ikum as-sadiqi bil insi, sai aka ce minkum, daga cikin ku, kuma an bace aljannu da mutane kenan. Cikin mutane akwai manzanni, kuma cikin aljannu akwai manzanni kenan ko? Don an ce ya ma'sharal jinni wal ins, ya ku taron mutane da aljannu, alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzanni da cikin ku su zo muku ba? Shine ma da yake cewa ai min majmu'ikum, daga cikin taron ku, ba a nufin manzanni cikin mutane ba, manzanni cikin aljannu, a'a, a cikin taron ga naku ai manzanni sun zo muku, amma manzanni suna cikin mutane. A ko kuma tafsiri wanda ba wanga ba, rusulul jinni, ma'ana manzanni cikin mutane, su ko cikin aljannu akwai masu gargaɗi, kamar da aka bayanin ta suratul Ahqaf. Su cikin aljannu babu manzanni, sai dai akwai masu da'awa, masu tsoratarsuwa, masu yin gargaɗi. Wani cewa wa israfna alayka nafara min al-jinni yastami'una al-qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundirin. Lokacin da aka kare, sai suka kuma suna masu gargaɗi cikin mutanensu.
To su aka nuhi nan, amma Allah bai aiko manzanni cikin aljannu ba, sai dai ya aiko cikin mutane. Wanga shi an ra'ayi na biyu na fasarar minkum, daga cikin ku, cewa ba aljannu ba, a nuhin manzanni cikin aljannu, sai a nuhin manzanni cikin mutane, amma kuma masu gargaɗi su ko cikin aljannu. Malati nudhuruhum, masu su gargaɗi, alladina yasma'una kalamar rusuli, wanda suke sauraren maganar manzanni, fa yuballighuna qaumahum, su ko su isa zuwa ga mutanensu. To su aka nuhi. Wakila aka ce ba'atha Allahu ila jinni minhu kama ba'atha ila al-insi. Aka ce kuma a'a, Allah ya aika manzanni cikin aljannu kamar yadda Allah ya aika cikin mutane. Amma suka wanga ra'ayi a rinjaye shi, aka ce Allah bai aika manzanni cikin aljannu ba, sai dai cikin mutane. Da shi manzon Allah, Allah ya kai zuwa ga takalaini, aljannu da mutane. A sun ka ce wanga ra'ayi ba shi abin da aka nuni dai ga baki ɗayan ku zo a tare wurin ga a dole mutane. Allah ta ala manzanni ba su zo muku ba cikin mutane, ya kusuna alaikum ayati, suna karanto muku ayoyinmu, suna ba ku labarin ayoyinmu da muka sauka su na Qur'ani da wanda ba su ba. Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hada, wasu na muku gargaɗin gamuwa da wanga yini naku, cewa kun tsoron wanga yini na ranar alkiyama. Hissa wata rana an ka tere wani kabari da aka ƙare, zala ya nuce kai ne ƙasa, ana sa gawa cikin kabari, sai ya ce to limisli hada, ga irin wanga rana to za kuwa ta shi shiri don kowa sai ya ce gare ta. Da ku na manzanni, Allah ya ce kusuna alaikum ayati wa yunzirunakum liqa yawmikum hada, sai ku ga ɗin gamuwa ga wanga yini naku, ranar tayaswa, ranar hisabi, cewa kowa shi kama kai ne. Kamar sai ce shahidna ala anfusina, sai ce ma Allah lalle mun shaida kan kawo kanmu an balagna, cewa lalle waɗannan aljannu lalle sun ƙi sako zuwa gare mu, tabbas sun sako zuwa gare mu, waɗannan manzanni ka turo mana sun yi saƙon ka zuwa gare mu, ya Allah madaukakin sarki. Qala ta'ala, shi wala sai ya ce musu wa gharratuhumul hayatud dunya, kuma rayuwar duniya ta gargaɗe su, ta ruɗe su, sai ba su imani ba. Don haka walam yu'minu, su imani da manzannin da aiko ba, ba su imani da littafin da na ba, saboda ruɗin duniya. Yace kuma wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, kuma sun ka ba da shaida kawukan su sun kasance kafirai don ba su bi manzannin da na aiko ba, ba da littafin da tare da wannan manzanni. To me zai faruwa? Zalika Allah ya kun rabbuka muhlikal qura.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
Sai Allah ce zalika, wannan aikowa da mun kawo manzanni zuwa gare ku ba don komai mun kai shi ba, Allah ya kun rabbuka muhlikal qura, don ubangijinka bai kasance mai halaka mutane wata alƙarya ba. Shi Allah bai ma azaba, bai halakar da kai sai ya kore ma hujja. To don shi na Allah ya aiko manzanni don su koya mana addini, mu sai da aka bauta Allah, mu san Allah, mu imani da shi. Don mi shi ubangijinka bai kasance Allah ya kun rabbuka muhlikal qura, ubangiji bai kasance mai halaka mutane wata alƙarya ba, bi zulmin, don zalunci da sun ka aikata, wa ahluha ghafilun, alhali mutane suna gafalallu. Lam yursal ilaihim rasulun, Allah bai aika musu wani manzo ba, yubayyinu lahum, shan su bayanin shari'a Allah. Allah bai haka. Shi Allah duka ga ma azaba, to sai ya aiko ma manzo don shi yanke ma hujja. Hissa a can gaba kuma za mu karanta zuwa da cikin wasura, Allah ya ce rusulun mubashirina wa munzirina la'alla nas Allah hujjatun ba'da rusul. Allah ya ce ya aiko manzanni suna masu bushara, suna masu gargaɗi, don kada mutane samu hujja ga Allah bayan ya aiko manzanni. Shi amma da wata aya don haka Allah ya bi halaka kowa sai ya aiko manzo. Yasa wata aka cewa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasulan. Allah ce ba mu azaba sai ma aiko manzo don a yanke ma hujja. Haka ce labbe za a sata ilayya rasulan, ka ce mun da ka aiko mana manzo sai mu ba ayyuka su yanzu Allah ya aiko. Don haka ba mu ba Allah wata hujja na rashin yin imani ga manzannin da Allah ya aiko, ko rashin imani ga Allah madaukakin sarki. Don Allah ya riga akwai aike don su samu mana umarni da Allah madaukakin sarki ya ba mu. Malaka to dalilin cikin wata aya akwai dalili Allah takalifa qabla al-ba'thati, cewa babu takalifanci na shari'a gabanin Allah shi aiko manzo. Da haka duk lokacin da wani manzo ya yi nisa, Allah bai aiko wani manzo ba, to mutanen wannan lokaci ba su da shari'a. Da Ce ahlul fatara ba su wani nauyin shari'a wanda a saman kansu, don Allah bai aiko musu manzo ba. Insha Allah ya ce bai kasance masu halaka mutane a ƙarya ba, saboda haka sun ka aikata sai in ya aiko musu manzo. To su kuma ga manzo bai kawo gare su ba, don haka yanzu wani sallah, azumi bai haka su ba, kamar yadda muka karanta can baya. Zalla ya ce li'unzirakum bihi wa man balaga, da wanda wanga ya kai gare shi, sako ya kai gare shi, shine na kawai gadi gare shi. Don haka yanzu aka samu wani ƙauye can nesa wanda gaba ɗaya ba su ko san da wani shari'a addini ba, ba su ma ko san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu laifi gare su. Duk wanda bai azumi ba, bai sallah cikin su ba, babu laifi gare shi. Don ga aya Allah ya ce alam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahliha gafilun, suna gafalallu ba san abin da an ka aiko ba. Kuma shi adalci na Allah madaukakin sarki, bai ma azaba sai ya kawo ma hujja. Wali kullin.
ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون.
Don haka har yanzu ga sai mun tashi. Don haka ashe mu ko idan Allah ya kuma manzo, to dole kuma tashi tsaye mu san abin da Allah ya kuma zo da shi. Don haka rashin ilimi bai zama hujja ga Allah madaukakin sarki. Ba koyo shi jahilci ka zama uzuri wurin Allah ba. Lalle muddin kana inda akwai malamai masu karantarsuwa, to baka ba Allah ko hujja ta rashin yin imani da shi ko ta saba mai. Don manzo Allah ya aiko manzo ya ce ban malamai ya ko dole sai ka ta tsaye ka san shari'a wadda Allah ya aiko ma. Amma idan gaba ɗaya shari'a ba ta kai gare ka ba, shi ne aka ce zan gaba ka da laifi, don shari'a bai hakan ka ba. Amma in kana inda akwai da'awar manzon Allah, to dole ka tashi tsaye ko ka nemi ilimi. Ina fata an fahimta. Yasa aka ce thumma ma'rifatu ma yaslu bi fard aini. Wajibi ka ko shi na ka gyara tauhidi ko na bici, sannan ka ce ka san abin za a gyara farilla. Wannan wajibi na, dole kowa ta tsaye ya sa zai gyara farilla ta ainihi, wajibi na wannan da ire-iren wanga aya. Allah ya ce wali kullin darajatun mimma amilu, kowane su min al-amilina bi da'atillahi aw bi ma'siyatihi, cikin masu aiki da da'a Allah kuma masu amma Allah madaukakin sarki, to kowane su darajatun mimma amilu, suna da masaukai na abin da sun ka aikata. Kuma ce mimma amilu, sabon sun ka aikata nan duniya. Nan sai aka kawo darajat, wanda kuma aljanna da darajat, ya ce darajoji cikin aljanna akwai, amma abin da aka nuhi akwai kuma darakat. Don haka kowa cikin masu da'a to shi na da masaukai cikin aljanna gwargwadon aikin da ya yi. Haka nan ma cikin masu saɓon Allah, kowa sha da masauki ne cikin wuta, shi ma gwargwadon aikin da ta yi. Don haka wanda ya kowa da'a ga Allah zai samu daraja masauki wanda ya na kowa. Haka mai bi mai shi ma gehen azaba Allah haka nan na. Yasa da cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, cewa munafikai suna cikin mataki can na ƙasa na wuta. Yana kwanda a sama haka haka shi ya wanda kullin darajatun mimma amilu, kowane su cikin masu da'a ga Allah da mai sabo ga Allah, to kowa suna da nashi darajoji saboda abin da ya aikata, da kuma masaukai cikin wuta shi ma saboda abin da sai da shi ba a kawo shi ba, sai aka kawo na aljanna. Yasa zuwa cikin hadisi manzo Allah ya ce wa za a ce ma makaranci Qur'ani wanda hada Qur'ani, ikra warattil wartaqi, za a ce mai a karanta kuma ka rera karatun Qur'ani kuma ka tattaka cikin aljanna, saboda masaukinka na ƙarshe shine aya ta ƙarshe wadda ka karanta. Haka za a ce mutum. Don haka aljanna matakai ta mataki mataki na. Don haka kowa zai shiga aljanna gwargwadon aiki ne. In ba ka ga da ya kwara ka aljanna gaba ɗaya bugu gurata. Dan bai yiwa annabawa da aka kora da garin su, an ka jehe su, an kai kaza, kai kaza, ku shige aljanna wuri ba tare su bai taɓa yiwa ka. Saboda cewa fir rafiqil a'la a cikin jama'a lokacin da ya tsaya abin duniya kenan. Da aka firdaus ba ta kowa ta ba, sai ta mutum guda. Amma cikin mu roƙe ta, amma ba mu samun ta, amma cikin mu roƙe ta don maza da shi dai adda ita. Don haka dai ana yana da aljanna mataki mataki ta. In ka zo ka samu mataki wanda an na koli, to ka bauta ma Allah. Don Allah ya ce mimma amilu, ma ya ce ali ajli amalihim, gwargwadon ayyukansu. In khairan fa khairun, in ka aikata alheri to za ga alheri, wa in sharran fa sharrun, in ku aikata sharri kai ku za ga sharri. Shi da Allah ya tana ma kowa. Da in ka so ka samu gida cikin aljanna to kai alheri, in ka samu gida cikin wuta shi ko kai Allah ya tsare mu. Sai ya zo daga daraja ala nau'aini litaglibi. Malai ya ce to Allah Ya sake cewa darajat, matakaiya matakaiya ga nau'i biyu na 'yan aljanna da 'yan wuta don rinjayarsuwa ga aljanna an kyara wuta. Kuma ga larabci ba komi na ba, kuma yadda aka za ta ce kamarani, wata biyu, ana rana da kuma wata ke za ce kamarani. Larabci yadda ƙwace kuma na zuhurani, ya mutu zuhurani ana sallar asar da sallar azhar, amma za mu ce kuma zuhurani. Ko ce isha'ani, sallar isha'i, ana magriba da isha'i, sai ce mai isha'ani. Ko ce umarani, Umar guda biyu, shi ko ana yin sai na Abubakar sai na Umar. Ko ce walidani, ana uwar uba kenan, ko sai ta galibin uba akan uwa. Shi ma kullun darajatun mimma amilu, ba ce kuma darakat ba. Abin da aka ni kowane cikin masu da'a sha mataki cikin aljanna, mataki mataki. Haka masu sabon Allah suna da masaukai a cikin wata shi mataki mataki, sai ba a kawo nasu ba. Wa ma rabbuka bi ghafilin amma ya'malun, kuma ubangijinka bai kasance ga falalle ba ga abin da ake aikatawa. Wallahi Allah bai gafala ba, yana sani duk abin da aka aikata cikin duniya. Allah ya sani, la yakhfa alaihi ma amilu, duk abin suka aikata bai boyewa ga Allah, Allah yana gani. Kuma wa ma yastahiqu kullu minhum, kuma abin da kowace cancanta gare shi bai ɓoye ga Allah ba, Allah yana sane. Min thawabin aw iqabin, na ba da lada ko na kuma yin azaba, babu abin da ka boyewa ga Allah, Allah yana sani. Sai dai shi ya ce bai azaba sai an koma mai. Da ka zai ƙyale ka, ka ce abin da gama cikin duniya, sai lokacin da ya ɗiba ma ya ƙare, har kuma gare shi kusa shi ma azaba. Hoton nan ma cikin duniya ma Allah ya sa a manta da kai gaba ki ɗaya cikin duniya, ka dawo na siyan masiya. A wasu kana dogewa kana jagorancin sabon Allah, Allah ya ƙyale kai. Shi hakan da cewa wa ma rabbuka bi ghafilin amma ya'malu. To wanda bai kasance ga lalle ga abin da ake aikatawa ba. Da kusan wadawa Najeriya, duk abin da aka Najeriya kullum an kashe, kullum a ce yan Boko Haram sun yi kaza, yan bandit sun kai kaza, sun yi kaza. Saboda kamar Allah bai sani mata da uku a Allah ya sani, sai dai lokacin da yawan su bai ba. In lokaci yayi zai bai ku ta addu'a, ku ta roƙon Allah, Allah ya tsora ku ƙarshen su. Amma da ku addu'a kuma ba kai ƙarshe ba, lokacin da Allah ya ba su bayyana ba. Amma Allah bai gafala ba, yana san da abin da kowa ke aikatawa. Da kuma sun roƙon Allah, Allah shi kawo mana aminci kuma ƙasa ta mu, kuma ba ɗaya duniya Allah shi kawo aminci ya rinjayar da musulmai kan kayarai, don babu abin da Allah bai sani ba. Sai shi ko Allah ba ka tilasta shi, sai lokacin abu ya yi ana ba shi. Wa rabbuka al-ganiyyu dhu rahma.
وربك الغني ذو الرحمة، إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين.
Allah ce wa rabbukal ganiyyu dhu rahma. Wa rabbukal ganiyyu, shi da ubangijinka, Allah ce shi mawadaci ne, anil ibadi, daga bayi, wa ibadatin, da kuma ibadarsu. Don haka in ka bauta ma Allah kana kawo bakon Allah komi ba, shi Allah ya wato da ibada zaka na kace kai. Da in ka bauta ma Allah da yawa, gare ka zai karewa. In ba ka bauta ma Allah ba, gare ka zai. Shi da Allah dai alganiyu na, mawadaci na, ya wadatu da duk abin da ba za su aikata wa gare shi, Allah ya wadata. Zai baka mamaki zan ci kai ba kowa ke ba. Kullum cikin sama akwai wani gida wanda mala'iku 70,000, in ban manta ba, suna shiga gidan nan, Baitul Ma'mur kenan, su Allah su juda. In sun ka tafiya kuma gobe za su dawo har duniya ta kare. In sun ka ce ba su dawo kenan har duniya ta kare, har duniya ta kare. Kullum cikin wannan gida sai mala'ika 70,000 sun shiga wannan ɗakin, sun wa Allah su juda, su tashi su wuce, ba su dawowa. Gobe za su dawo haka jibi. Don haka kai in ka bauta ma Allah kanka na kawo don shi Allah ya wadata ibada zaka na kace kai mai riƙa za ta karewa. Kuma zo rahama, kuma shi Allah mai cikakken rahama na zuwa ga mutane. Wali hada, don rahama Allah ne, arsalar rusula, Allah ya aiko manzanni don tausaya ga mutane. Wa shara'a al-ahkama, kuma Allah ya shar'anta hukunce hukunce. Don rahama Allah na ya kawo mana hukunce hukunce, ya kawo mana manzanni don tausaya gare mu, mu bi abin da dokoki ne. Sai Allah ya ce in ya sha yuzhibukum, to idan shi Allah madaukakin sarki ya ga dama zai tafiyar da ku. Wanga taqrirun lil gani, ana ƙara tabbatar da wadatuwan Allah. In Allah ga dama gaba ki ɗaya mutane sana ya tafiyar da ku, Shi kawo su, ba komai na ga Allah ba. Kuma Allah ya haka yamma shi ya iya sha zai hukum ay laysa lahu ilaykum hajatun, Allah bai da wata buƙata zuwa gare ku. Wa inna ma abqakum rahmatan, sai dai ko shi Allah ya ƙyale ku don tausayawa gare ku. Amma in ga ma sai shi da ku wa yasta'alif min ba'dikum, ko bayan ku sai Allah ya shi mai bayan wucewa ku ma ya sha abin da Allah ya suna halittu. Da kai Allah ya ga dama sai shi kawo su halittu waɗanda ba ku ba, don ku ya tiyar da ku ba kuma abin da ya kaso gaba ɗaya kashe ku sai ya kawo su. Kuma kama an sha ku min zuriyati qaumin akhari, kamar yadda kuma Allah ya halicce ku daga zuriyar mutane sun ka wuce, a sun ka wuce aka kawo ku. Saboda ce azhabahum, Allah ya tayar da su jilan ba da jilin, al'umma ba al'umma, generation by generation. Kuma Allah kawo ku idan Allah ga dama gaba ki ɗaya ce ku mutu sai ya kawo su, ba komai na ga Allah ba. Don haka Allah bai buƙatar komai gare ku. Shi aka ce ma wa rabbuka al-ganiyyu dhur rahma, ubangijin ka mawadaci na. Don haka in ka bauta mai kanka na kawa, Allah bai buƙatar komai gare ka. In ma ga ma shi aje ka shi kawo ni. Don kuma ka ana haihuwa ana haihuwa an gaye mu, kila ma na ka bi tarihi ne ga Fir'aun da Fir'aun zai karewa. Da haka ta al'umma ba al'umma haka aka ko da wasu aka samar da mu, haka mu za a samar da wasu daga gare mu. To mu yanzu ga in mun kai bilis kuma ƙibin dokokin Allah madaukakin sarki, to ga ki sai Allah ya tayar da mu shi kawo su. Da haka abin da Allah kai Allah na ƙyale ta ku ce ta ɓoye Allah rahama Allah ta gare mu ya ƙyale mu. Amma da Allah ya gaba ki duk wanda a azalimi cikin duniya Allah sai shi aje shi kawo ni, kuma komai na Allah madaukakin sarki ba. Yasa ta so to faɗin a ta yi ayyuan nasu an tuwal fuqara ila Allah, ya ku mutane kuma buƙata ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wallahu huwal ganiyyul hamid, Allah shine an mawadaci wa hamid wanda ake gode ma. In ya sha yuzibukum wa ya'ti bi qaumin akhari, in Allah ya ga dama zai tahiyar da ku ya kawo wasu mutane wanda ba ku ba. Kuma zalika ala Allah bi aziz, wannan ba komai ne ga Allah ba. Wannan bai bawa Allah madaukakin sarki ta da ku shi kawo su. Don haka mu dawo bauta ma Allah madaukakin sarki. Eh, haka ko ina wato aduna to ina wanka sun tashi waccan.
إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين.
Allah ya ce inna ma tu'aduna la'at, lalle ma tu'aduna, lalle haƙiƙa abin da aka yi muku alƙawari min zuhuri hadha din, na rinjaya wanga addini musulunci ala kullil adyani, akan dukkanin addinai. Allah ya alƙawarin cewa sai Allah ya rinjaya da addini ko shi kan huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Cewa Allah shi ya aika manzo da shari'a sai ce don ya rinjayar da addini ne akan sauran addinai ko da kuka ba su. To ga alƙawari da Allah ya muna, to Allah ya ce inna ma tu'aduna la'at, lalle abin da aka muku alƙawari la'atin mai zuwa na la mahalata, ba makawa sai ya taho. Don haka sai Allah ya rinjayar da kuma ka taho. Dan lokacin manzo Allah ya tahi ya bar sayyidina Abubakar, ya bar lokacin Sayyidina Umar, sun ce kawo ƙasa aka kira tamu. Amma da mutum sai ga baki ɗaya duniya ya anshe duniya ga baki ɗaya, babu daula kamar daular musulunci. Yanzu ga aka juya kuma kawai wasu an dawo haka nan, don Allah bisa sai ya sauko an gyara duniya ana wa Allah ga baki ɗaya. Da kuma ga alƙawarin da Allah ya tushe nan tahi, amma shi wancan ya riga taho. Don tun zamanin Sayyidina Umar daular musulunci ta yi ƙarfi, babu daular da aka tsoro zamanin Sayyidina Umar, duk ga baki ɗaya an bi su an halaka. Sai ma da cikin wal ba'athi da kuma tayarsuwa, wal jaza'i da kuma sakamako. Ta yadda kwan sai an kashe ku ko Allah ya ce qul bala wa rabbi la tub'athunna, sai Allah ya ce qul ka ce musu bala wa rabbi, na rance da Ubangiji na, la tub'athunna, sai an tashe ku. To Allah ya ce la'ati, amma alƙawari na kotu nan tahi haka ma wal jaza'i da kuma sakamako, za muku sakamakon abin da kun ka aikata ɗaya bayan ɗaya. To Allah ya ce la'ati mai zuwa na la mahala ba makawa, don kowa ya shirya, ba ya aka baka ba, sai aka ce ka tattali in aka gama da Allah ya rata kaya ya abin zai kasancewa. Za ka tashi abota ma Allah, shi ko tsawon Allah bari gaba ki ɗaya don gudun wagga rana. Wa ma antum bi mu'jizi, kuma ku ba ku ce ma Allah madaukakin sarki, ba ina ku ce ma Allah ko akwai ya mutu na wanda kana ka take koyi ma Allah shawa ma antum bi mu'jizi ne ma ce ba itina ba wasu kucewa ke babu mai kuce ma Allah madaukakin sarki. Don haka sai Allah ya kama shi ya mai sa yana so ko bai so. Don haka kowa ya dawo dan wala ka tuna ba don komai ba, don gyaran kanmu. Haka ce da wani ake da kai ake duka ji karatu an suka ɗauka da kai ake Don in dai zaka koyi ma Allah, ba ku ce Allah ranar kiyama sai ya kama ka ma hisabi ɗaya bayan ɗaya. A shi kuma gyara ayyukanka don ka samu hisabi wanda an na ƙwarai. Insha Allah nan lokaci kuma da matsayi, insha Allah mana roƙo Allah shi guda mana mun samu hisabi wanda an mai sauƙi.